أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa, wanda yake sada zumunci tsakanin al'umma baki ɗaya, yake kuma yaɗa darussa daban-daban wanda suka shafi addinin Musulunci, muke muku gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin nan dai wanda kuka sani mai taken tafsirin Alkur'ani mai girma da malamansa. Shiri ne wanda yake haskakawa game da ma'anar tafsirin Alkur'ani mai girma, abin da ya shafi muhimmancinsa, sanin siffofin mai tafsiri, fannoni na ilimi da ya kamata mai tafsirin Alkur'ani ya himmantu da suwa, da kuma malaman da suka ba da gudunmawa wurin haɓaka wannan ilimi da kuma wallafe-wallafen da suka yi. Kamar kullum, ya 'yan uwa, muna tare da babban malaminmu wanda ya saba ziyartar mu a wannan fage na tattaunawa game da abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma, wato Sheikh Kabir Umar Wasagu. Malam, kamar da 'yan uwa suka sani, wato ya yi karatunsa ne a babbar jami'ar Musulunci ta garin Madina a sashen nazarin Alkur'ani mai girma da tafsirinsa, kuma shine shugaban makarantar nan ta hadda Alkur'ani mai girma wadda aka fi sani da suna Abdullahi bin Mas'ud Institute of Quranic Memorization, wadda ke da mazauni a garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi, Najeriya. Sannan kuma malam bai gushe ba yana ba da gudunmuwa a ɓangare na da'awa domin ci gaban al'umma ta ɓangaren addinin Musulunci. Akaramakallah, barka da isowa wannan fage.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan 'yan uwa ba su manta ba, a darussan da suka gabata tare da dai wannan babban malamin namu, mun tattauna game da abin da ya shafi wato rayuwar Imamu Tabari, wadda ba mu gushe ba muna ta tattaunawa a kanta, inda muka tuƙi a kan manhajinsa. Wato darasinmu na ƙarshe kenan ya tuƙi ne akan tattaunawa game da manhajin wato Imamu Tabari a cikin tafsirinsa wanda aka fi da suna Jami'ul Bayan, inda malam ya ambata mana wato manhaji na ƙarshe ko usulubi na ƙarshe da malam ya ambata mana shine wato Imamu Tabari yana yi wa ruwaya daga Banu Isra'il, musamman waɗanda suka musulunta daga cikinsu. Amma kuma wannan wato nukuta ba mu da kammala ta ba sai abokin tafiyar mu ya muna halin nasa. Saboda haka za mu so malam ya sake bibiyar wato wannan nukuta domin ya ƙara mana haske a kanta. Haka makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komai da ya sake haɗa mu wannan wuri da wannan wato gidan TV na Wisal Hausa, da kuma a cikin wannan darasi da maudu'i mai muhimmanci na tafsirin Alkur'ani mai girma. Ko da yaushe sai ka ce malam malam, hakika ni ba malam ba ne, almajiri nake.
Na makara ƙulla ai mun san tawadu'un ka na malamai.
Ba zan gushe ba ina mai neman ilimi, kuma ina cikin ƙananan masu neman ilimi. Amma dai wannan maudu'i ba ni ne malamin shi ba, ina karanto ko kuma in ce muna karanto abubuwan dai da malamai suka ambata gwargwadon iyawanmu. Saboda ka wannan maudu'i, yan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, muhimmancin shi yana da girman gaske. Kuma wannan littafi da muke cikin tattaunawa akan shi, wato Jami'ul Bayan na Imam Tabari, Kamar yadda bayanai suka sha gabata a halƙoƙi daban-daban dangane da littafin, sunan mai littafin, wato rayuwar da ya yi, shekarun da ya yi a duniya, ambaton da malamai suka yi mai, da kuma littafin nashi, matsayin littafin, da kuma wato maganganun da malamai suka yi akan littafin.
Na'am.
Kamar yadda ka ambata, muna cikin tattaunawa akan manhajin shi, ba mu kuma gushe ba, kamar yadda mausu'a ce, babban littafi ne wanda yake wato ana iya yin halƙoƙi da yawa game da muhimmancin wato tafsirin Imam At-Tabari rahimahullahu ta'ala.
Amin.
Matsayar da muka yi ta ƙarshe, wato mawkifin shi dangane da Isra'iliyat. Mun yi bayanin cewa shi a Isra'iliyat shine duk wani abu, duk wani labari da za a ruwaito ga ahlul kitab ko kuma labarin magabata, ko da dai ba Yahudu da Nasara ba ne. Da yawa malaman tafsiri ko malaman hadisi suna mai itlaqin Isra'iliya. Asalin kalmar Isra'il kalma ce, kamar da na ambata maka, mai nuna wato Yaqub. Haka ne ko?
Na'am.
Ta mun yi bayanin cewa Imam Tabari yana rawaitowa ta hanyar malaman da suke nakaltowa daga gare su, irin Ka'abul Ahbar, irin Wahab ibn Munabbih, irin su Ibn Jurayj da irin Suddi da sauransu. Haka yana rawaitowa ga Muhammad ibn Ishaq, shi kuma Muhammad ibn Ishaq mabocin sira, wanda ke nakaltowa ga wasu da yawa daga cikin mutanen da suka musulunta daga na Nasara. Don haka Imam Tabari yakan yi ruwayoyi gare su, kamar bayanin da ya gabata akan kisar Zulƙarnaini da aka kawo sunan shi cewa ɗan Misra ne, sannan kuma ya rayu a lokaci kaza da sauransu dai.
Na'am.
Haka wato abin da ya gudana na ƙarshen wato annabawan Bani Isra'il. To duk wannan ruwaya an nakalto ta gare su ne. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da wato masu magana suke magana akan wannan gefen. Suna cewa wato littafi irin wannan mai kima, mai girma, mai matsayi, to Isra'iliyat ya kamata a ce ba su da wurin zama A cikin shi, eh.
A cikinsa. Na'am.
Amma dai babu laifi, kamar da kaji na ambata maka, abin da ya tasirantar da shi, abin da ya kawo mai wannan, ya tasirantu ne da ilimin tarihi da sanin abin da ya gabata, kamar yadda littafin mawsu'ar littafin da ya wallafa akan sira, wanda yake cewa akan abun nan tarihi, Tarihul Umami wal Muluk. To wannan duk sanda mutum yake son ya nakalto wa'annan bayanai na da, to dole sai an samu wannan tasirin cikin al'amuran shi.
Na'am.
Malamai sun ambaci wannan hakikatan.
Na'am.
Saboda haka shi dai abun nan Isra'iliyat, abun da wato malamai suka yi matsaya a kan shi, magana mafi inganci, mafi ƙwari, shine idan aka nakalto magana daga wato wannan ruwaya ta Isra'iliyat, ɗayan abu uku ne. Abu na farko, in dai abun ya yi daidai da hujjojinmu na shari'a, ko da su aka nakalto abu sai aka duba a shari'a musulunci ma akwai wannan maganar, to shi sai a karɓi wannan ɗin ya yi.
Na'am.
Nasu ɗin daidai ne. Haka nan idan aka samu an ruwaito gare su amma abun ya saba ma abun da shari'ar mu ta tabbatas ko ta kawo ko abun da nuqul suka tabbatas, to wannan kai tsaye ba makawa illa a aje shi, a yarda da shi, kada ya amfani da shi.
Na'am. Nuqul kenan masu nakalto maganganun.
Eh. Na'am. Sai kuma abun da aka rawaito gare su shari'a bata ce, shari'a musulunci bata ce komai ba, bata ce, bata rawaito shi ba, bata kuma Kushe shi ba.
kushe shi ba.
To a wannan wurin malamai suka ce, kamar Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yake cewa, la nu'minu bihi wala nukadhibu, ba mu yin imani da shi, ba mu kuma karyatawa. Kada mu ce ƙarya ce ya zan da gaske ne, kada mu ce da gaske ne ya zan kuma ba haka nan ba ne.
Zai hauto zulla a rafi kenan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda haka abun da ya kamata mu yi tawakkufi shine abun da wato yafi inganci game da abubuwan da ake nakaltowa daga wayannan bayan Allah. Don haka wanda ya daidai din, wanda ya zo daidai da muwafaqar shari'ar mu, shine abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadithu an bani Isra'ila wala haraj. Eh, ku ba da hadithin ku daga bani Isra'il ba matsala. To shine wanda ya daidai din. Eh, saboda haka idan ka same shi a shari'a akwai ma'anar da ta kama da wannan, babu laifi, nasu din ma duka duka ɗaya ne. Akwai kuma abun da shi Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, ma'abuci tafsirul Qur'an al-Azim, shi kuma yake cewa ai duk abun da za a nakalto daga bani Isra'ila, in dai akwai shiga shari'a, to ba mu da buƙata ga nasu. Eh, saboda haka muna da ghina, anhum, ba mu buƙata ga nasu.
Na'am. Wato bisa ga waccan magana kenan, ko da an yi aiki da shi din, ba don shi na shi kansa aka aiki da shi ba, don shari'ar mu ta tabbatar.
Eh, ba dan shari'ar mu ta zo da wannan, shine dalili.
Na'am.
Saboda haka manhajin Imam abun nan Ibn Jarir a wannan gefen haka din yake. Sannan bayan wannan, daga cikin wato manhajin da babban malamin mashahuri ya tafi akan shi a tafsirin Alkur'ani mai girma, akwai wato kamar da suka ambata, insirafuhu amma la fa'ida tafi.
Na'am.
Wato yana kauce huska, yana ƙin ba da muhimmanci, yana ƙin rakkazawa, ya kau da kanshi ga abun da bai da fa'ida na maganganun da wasu magabata suke kawowa dangane da aya, ko kuma wasu malaman tafsiri suke ta kawowa dangane da aya in ba fa'ida ga matsalar.
Ya kawar da kai. Na'am.
Misali, in ka dibi tafsirin shi inda Allah yake cewa cikin suratul Ma'ida, wa idh qala al-hawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama' qala taqullaha. To wannan ayar da ta magana akan cewa Annabi Isa yana cewa Bani Isra'il, ai, abun nan, Bani Isra'il suna ce mai Ubangijinka yana iya sauko muna da wani kaɓaki na abinci malmala, ko kuma a ce dani, ko a ce wani kwano, ko wani abu dai na abinci daga sama. To abincin nan da ya sauko hakikatan.
Na'am.
Dama ka san ya Allah ya ce inni munazziluha alaikum, zan saukar da abun.
Na ƙwarai kuwa.
Eh, annabi ba a kure shi.
Eh, na'am.
Allah ya riga ya kaddara shari'ar musulunci, wato annabawan Allah da manzanni ta gefen hujja dai kan ba a kure su. Duk da ka so ka ga baya gare shi to baka iyawa, sai dai shi ya ga baya gare ka.
Na'am, shi annabi.
In ka annabi, in mutum ya ce in ka isa ka yi kaza, in kai ka cika kai annabi ne da gaske, to ka sa a yi kaza. In ka sa an yi kaza mun yadda da kai annabi ne, in ko haka in ba haka ba ƙarya ne. Shi ko Allah da ikon shi baya kunyatar da manzon shi, kawai sai ya sa wannan abun da aka ambata ya tabbata.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Amma idan abun ya tabbata, in su ɗin ba su yi imani ba, to kashinsu ya bushe.
Azaba za su sauka kenan.
Ƙwarai da gaske abun da Hausawa ke cewa.
Na'am.
Saboda haka azaba za a sauka su ba tare da wato a ɓata lokaci ba irin haka nan.
Na'am.
Misali haka mutanen Annabi Salihu sun ce in shi annabi ne ya fitar da naƙa, ma'ana ya fitar da taguwa.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Ya fitar da ita, ba su tsare dokokinta ba, suka cuta mata suka kashe ta, Allah ya ga baya gare su.
Gaskiya ne.
Hakanan wato jama'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ma wato Qurayshawan Makka sun ce in shi manzo ne daga Allah ya sa wata ya sauko ƙasa a gan shi. Kuma watan ya sauko. Sauko watan mana cikin alamomin tashin alkiyama. An je Safa an duba da sauransu. Haka suna nan da yawa annabawa waɗanda za a so a ƙure, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya buwayar da su akan mabiyansu. Kamar Annabi Isa ɗin da nake baka misali, sun ce mai in ya cika a saukar da kaɓakin abinci daga sama. To yayi addu'a, shi ya ce musu ku ji tsoron Allah fa, wallahi tallahi ku ji tsoron Allah. Saboda Allah baya mai haka nan.
Gaskiya.
Kada ya zo ya yi abun nan da kuka ce a yi, ku ƙi imani a halakar da ku.
Tabbas.
Ya roƙi Allah, Allah ya ce inni munazziluha alaikum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin.
La u'adhibu ahadan.
Zan saukar da kabakin, zan saukar da abincin, amma duk wanda bai yi imani ba daga cikin ku to zan yi mai azabar da ban taɓa yi ma wani ita ba cikin talakai. Don haka ma'ida ɗin ta sauka. To malamai suna ta maganganu daban-daban game da shin menene aka samu cikin wannan ma'ida ɗin.
Wannan ma'ida.
Eh. Wasu su ce kaza ne, wasu su ce kaza ne, wasu su ce kaza ne. Shi Imam Ibn Jarir ya kawo wayannan bayanan, amma sai ya ce magana mafi gaskiya shine ba sai mun ɓata lokaci ba wurin sanin nau'in abincin.
Na'am.
Ya halatta ya kasance kifi ne da khubz, gurasa haka. Kuma ya halatta dai ya kasance wani fruit ne, wato wani ɗayan itace ne daga aljanna. Saboda haka ba dole sai mun wato matsa akan sai mun san menene ba.
Na'am.
Saboda har yake cewa wato ghaira abun nan, ghaira nafi'un al-ilmu bihi wala darun al-jahlu bihi.
Na'am. Aljahlu bihi, na'am.
Eh, sanin wannan ba ilimi ne wanda zai iya amfanar da kai wani abu ba, saboda ba zai ƙarar da kai wata fa'ida da ka sani ba. Sannan in ka jahilci wannan ɗin ma bai cutar da kai.
Zai cutar da mutum.
A hammushe shine dai ka yarda da haka ɗin ta faru, shine abun da kawai ake buƙata gare ka. Ka gamsu, ka yarda Baka da kokonto akan cewa Allah ya saukar da kaɓakin abinci daga sama ga bani Isra'ila kamar da suka nema ta hanyar annabi abun alhawariyuna kamar da suka nema ta gehen shi annabi Isa alaihi salatu wasalam.
Isa. Isa alaihi salam.
Haka in ka dibi a cikin suratu Yusuf, inda Allah ke magana akan Annabi Yusuf, tsintuwar da aka yi mai daga cikin rijiya.
Na'am.
Kasan ƴan uwan sun kaɗa shi rijiya.
Eh, gaskiya ne.
To tsamo shi da aka yi sai suka sai da shi. Ya ce wa sharahu bi thamanin bakhsin darahim ma'duda.
Na'am. Na'am. Na'am.
An sai da shi da 'yan kuɗaɗe 'yan kaɗan. Wasu 'yan dirhamomi ne haka abubuwan ƙirgawa. To sai malamai na tafsiri suna ta naƙalto bayanai. Wanga ya ce dirhami 22 ne, wannan ya ce dirhami 20 ne, wannan ya ce dirhami 40 ne da sauransu. Da bawan Allah Imam Ibn Jarir ya zo wurin ya ce ai wannan duk bata da dogon fa'ida. Bayan ya kawo maganganun nasu saboda ka sani.
Na'am.
Sai ce amma ka sani cewa wannan ba ba wata fa'ida da za ka tsinta a ciki.
Ba wata fa'ida za a tsinta a ciki. Na'am.
Almuhimmu dai Allah ya bayyana mana cewa sun sai da shi ga 'yan darahim ma'aduda, in ƙirgaggun dirhamomi waɗanda suke ba dai na kilo ba ne, na ƙirgawa ne.
Na'am.
Yawansu Allahu a'lam. Ya halatta su kasance da kuka ce din, ya halatta kuma su zama ba haka ba ne. Amma dai Allah ya fi sani.
Bai bayyana ba kuma.
Bai bayyana ba, eh.
Kuma manzansa bai bayyana ba.
Bai bayyana ba.
Na'am.
Har yake cewa wato babu wata fa'ida ta addini da za ta iya abun nan samuwa don da za ka iya samu don ka san yawan kuɗin da aka sai da Annabi Yusuf.
Na'am.
Haka nan ko da baka san ko nawa an ka sai da shi ba, ko baka san ko nawa aka sai da shi ba, za a yi maka wata azaba ne?
A'a.
Ko za a ce maka wani jahili ne? Ko za a yi maka wani tuhuma ne?
A'a, ba za a Ko kaɗan.
Saboda haka babu wani fa'ida ga sanin nawa ne an ka sai da Annabi Yusuf.
Gaskiya.
Almuhimmu dai ka yadda da Alƙur'ani ya ambata muna cewa an sai da shi da wasu 'yan kuɗaɗe. Har yake ambata a ƙarshen bayanin nashi yake cewa abun nan wal amalu bi zahiril qur'ani wajibun.
Na'am.
Sannan wa ma adahu fa mawdu'un anna takallufu ilmihi.
Na'am.
Ma'ana abun da ya fi zama wajibi a gare mu mu 'yan adam, mu yi aiki da zahirin Alƙur'ani.
Na'am.
In Allah ya faɗi abu umuman jumlatan bai yi tafsili ba, ka yi imani da shi umuman ɗin shi.
Na'am. Sai ka yi wani
Ya ce ba sai ka yi wani bincike ko wani tadahuli ko wasu Ƙwalele cewa ba, eh.
wani ƙwalele cewa ba. Na'am.
Ya ce abun da duk ba zahiri ba, to ba a kallafa mana dole sai mun nemo ilimin shi ba. Ka fahimci bayanin ko?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. Ba dole sai an nemo wato bincike na zurhi don sanin menene ba.
Na'am.
Shi dai Allah ya kallafa muna mu san zahirin abun da ya ambata ga zahiri. Wani lokaci ma binciken ma wahala ne. Kamar in aka yi shiru ga wasu abubuwa, ka san ba a son ka zo kana bincike game da su. Kamar da Allah ya ce, "Ya ladina la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum."
Gaskiya. In tubda lakum.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma in aka ɓoye abubuwa, ba wai an ɓoye su ba ne don ba a san su ba, ana muku rahama ne.
Eh.
Kada ku dinga bincike na bai diddigi game da su.
Na'am.
Saboda haka in ka ga abu ya zo jumlatan umuman, yi imani da shi, ka yadda da rahama ce Allah ya maka da sauƙi. In kuma an fassare shi, ma'ana an yi bayani filla filla, ka gan shi a yadda ke filla filla ɗin, alhamdulillah ka ƙaru.
Na'am.
Wannan shine wato abun da ake buƙata.
Na'am.
Kaga wannan manhaji, in ka kula manhaji ne mai kyau.
Na'am. Eh, ƙwarai kuwa.
Ya kamata ko da yaushe mutum ba biye diddigi ga al'amari ba, kamar Ashabul Kahfi misali.
Na'am.
A kama tattaunawa akan wato nau'in karensu, ya yi mi, ko kuma abun nan sandar Annabi Musa, daga wani abun nan aka saro ta, daga wani ice ko bishiya aka ɗebo ta.
Na'am. Annabi Musa. Ice. Ko bishiya. Na'am.
Haka nan aka ambaci abu mubham a cikin Alkur'ani, ba a kallafa maka dole sai ka je ka dinga binciken hakikanin sunan shi ba.
Na'am. Na'am.
Kamar misali da aka zo magana akan Fir'auna, wuri na farko da aka ambace shi a cikin Alkur'ani cikin Suratul Baqara, inda aka fara ambata sunan shi, sai malamai suna ta tattaunawa sunan shi kaza, wasu ce a'a ba haka ba ne, ga sunan shi.
Na'am. Na'am.
Suka ce Fir'auna suna ne kawai na mulki.
Na'am.
Kalmar Fir'auna ba sunan shi ba ne, eh.
Wato ba sunansa ba ne na ainihi. Na'am.
Kamar yadda zaka ji ce Kisra da Kaisar.
Na'am. Shi ma haka yake.
Shi ma haka yake, eh. Sunaye ne na sarauta.
Kenan duk wanda ya hau, shi ma sunansa Fir'auna.
Duk wanda ya mulki Misra, sunan shi Fir'auna.
Allahu akbar.
To haƙiƙanin sunan nashi ne sai suka ta tattaunawa, wasu ce kaza ne, wasu ce kaza ne. Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, Allah ya ƙara mai rahama, ya ƙara mai ni'ima, ya ƙara mai wato ya ƙara ma abin da ya bani albarka.
Na'am. Amin. Amin. Amin.
Da ya kawo wurin matsala sai ya ce an yi saɓani game da sunan Fir'auna, wayannan su ce kaza, ya ce almuhimmu la'anahu Allah.
Allahu akbar.
Almuhimmu la'natullahi alaihi. Ya ce abun da ya muhimmanci kawai Allah ya la'ance shi. Amma batun wai binciken sunan shi, shi wane ne shi da sauransu, wannan duk bai da wata. Don ka san sunan Fir'auna na hakikatan wani abu za a kara ba.
Shi babu wani abin da aka amfana da shi.
Ai gara ba ka san sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wannan shari'a ce.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ka san sunayen shi saboda ilimi ne, tarihi ne, kuma kana iya amfani da su wurin sa ma ɗiyanka saboda samun wato tabarruki.
Eh, gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne. Tabarruki. Na'am.
Amma haka kawai Fir'auna ka nemo sunan shi shine mito.
Gaskiya.
To saboda haka wannan bai cikin abun da Allah da bi ma ga harkar Alkur'ani mai girma. In Allah ya ba abu jumlatan, ka dai san cikin Qur'ani babu inda an kai magana sunan Fir'auna na hakika.
Na'am. Eh, babu.
To saboda haka ba sai ka dinga bincike game da shi ba.
Na'am.
Wannan shine.
Saboda kana da kyau mutane su kauce ma wannan.
Yana da kyau a kauce ma wannan maudu'i ko kuma in ce wannan manhaji yana da matuƙar muhimmanci sosai ga ilimin wato tafsiri, ba har ma ga maganganu.
Amma sau da dama akramakallah, idan kana sauran tafsiri musamman na wasu daga cikin malamai, sai kaga sun himmantu sosai har ma suna ganin wannan wata mu'ujiza ce ko wani abu ne ko karama ko wani abu da ya kamata a jinjina ma mutum idan ya zo da irin waɗannan ababe.
Eh, karama. Mm.
Sai ai kaza sunansa kaza ko kaza sunansa kaza ko kaza suna ne kaza.
Mm.
Ana ta dai fitowa da sunaye irin sunayen da ba za ka ji ba a irin waɗannan malamai wanda kake buga mana misali da su.
Mm. Mm. Eh.
To amma kuma su ga suna himmantuwa da shi har suna jin cewa wani abu na jinjinawa ya kamata a jinjina mutum a kai.
Burge. Sai su kama burge mutane. Su mutane suna son haka nan.
Eh, ƙwarai kuwa, suna ta kuma kabbara.
Ka san shi mutum ya fi son inda ƙarya ƙarya take.
Na'am.
Al'amarin ya shahi labari labari haka mai ɗan daɗi.
Na'am, na'am.
To akwai mutane da son irin shi.
Eh, gaskiya ne wannan.
In ma ka zo kana tantancewa sai a nuna kai baka ma da ilimi wataƙila.
Gaskiya ne.
Ko kuma baka kana son ka zo da wasu abubuwa.
Na'am.
Amma gara a je wurin malam wani shi da ke kawo gara'ib, shi da ke kawo abubuwa waɗanda ba a san su ba da sauransu.
Akwai wanda baƙi. Na'am.
Saboda haka ire-iren waɗannan kai mai hankali Ahlus sunna, mai bincike, ɗalibin ilimi, da ka ji khurafat ko kuma abun nan khuzabalat ko kuma qisas asatir da sauransu, ƙire-ƙire, to da jin waɗannan ka sa tunani.
Na'am. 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 Wato wasu ƙirƙire-ƙirƙire kenan. Na'am.
Abu in garib ne ya kamata ka yi anya abun nan haka yake, ka bincika. In abun nan ya tabbata shi kenan, in bai tabbata ba kada ya burge ka, daɗin shi da yawan shi da sauransu kada su baka sha'awa.
Na'am.
Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai da gaske.
Na'am.
Sannan daga cikin manhajin wato al-Imam Ibn Jarir at-Tabari yana wato kawo matsaloli na nahawu a wurin aya, wato ihtimamuhu bil madhahibin nahawiyya. Idan aka kawo ga matsala ta nahawu, ko da kusan kowace aya na da matsalolin nahawu, amma akwai inda ya fi kamata a bayyana saboda a san gwaninta ko kuma hikima ko kuma dalilin da ya sa wannan kalmar ta kasance haka nan.
Na'am. Na'am.
Misali inda tafsirin shi da yake cewa, tafsirin shi a cikin suratul Ra'd, Ra'd aya suratul Ibrahim, inda yake cewa mathalul ladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin asif.
Na'am. Na'am. Stop that. Na'am.
A nan wurin da ya kawo wannan aya, ya kawo bayanan da malaman nahawu, wato tattaunawa malaman nahawu akan matsalar mathalu ɗin nan.
Na'am.
Ya ce akwai matsalar 'yan mazhabar Basra, akwai matsalar 'yan mazhabar Kufa. Kasan su ne shahararrun mazhabobi wayanda ake tattaunawa, suke tattaunawa da juna suna
Na'am. Wato shi kai ne na haushi da mazhabobi kenan.
ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske yana da mazhabobi na abun nan, na mutane.
Na'am. Na'am.
Saboda haka mazhabin 'yan Basra suka ce mathalu ɗin nan menene yayi ma kalmar mathalu ɗin nan rafa'a? Suka ce wannan mubtada'un ne, abun nan khabarun ne ga wani mubtada'in da ya zo kafin shi wanda ya kamata a kaddara.
Na'am.
Misali suka ce kamar ka ce inna ma naqussu alaikum mathalul ladina khalaw min qablikum aw mathalul ladina kafaru bi rabbihim.
Na'am.
Wato ka kaddara wannan jumla. Misali za mu ba ku labarin kissar waɗanda suka kafirce ma ubangijinsu. Saboda haka kenan shi abun nan khabaru ne ga mubtada'in wanda yake mahdhuf. Ya ce amma su ahlul Kufa mazhabin su a nan wurin shine mathalul din shi kan kanshi shine mubtada'un, ba magana wani abu za a faɗo kafin shi ba.
Na'am. Na'am. Ba wani abu da za a ƙaddarta kenan a ɓangaren su.
Sai dai ka san in suna ya zo da wani abu to dole a samu idafa. Mathalul ladhina, mathalul ladhina, mathalul zai zama mubtada'un, alladhina wa huwa mudafun, alladhina zai zama mudafun ilayhi.
Na'am. Mudafun ilayhi. Na'am.
Suka ce abin da za ka kaddara shine mathalu a'malil ladhina Kafaru bi rabbihim. Suka ce masalu ɗin nan ga amalu adadi ka kaddara bayan masal. Yace kuma wannan masabar tafi, saboda ko da yaushe a farawa da suna ya fi kyawu, ya fi inganci bisa ga farawa da wato abun da babu shi ko kuma jumla wadda sai an kaddaro ta. Kaga nan wurin ya kawo matsalolin mazahib na malaman abun nan, kuma ya rinjayar da ko kuma ya gabatar da wadda yake ganin ita ce tafi cancanta ko kuma tafi ɗaukaka ko kuma tafi zama hujja, tafi zama daidai.
Na'am.
Aga wannan kenan.
Na'am.
Shi yasa kamar yadda ka ji na faɗa maka, al-Imam Tabari rahimahullahu ta'ala mawsu'a ne.
Gaskiya.
Kusan kowane ilimi kake buƙata, ilimomin da ake buƙata a ilimance, fikihu ne, a harkar isnadi ce, abin da shafi hadisi, harkar abin da shafi qira'at ne, harkar abin da ya shafi matsalar kalam ce, harkar abin da ya shafi abubuwa, har harkar aqida ma. To duka kana samu Imamu Tabari bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin fiffilla abun nan, fayyace bayani da filla filla game da shi.
Wani ma abu akramakallah da ya fi ƙayatar da ni a nan gurin, lokacin da kake buga misali game da waɗannan ababe na wato ka'idojin da ka ambata na nahawu, kana ambata wani abu mai suna mubtada ko khabar ko na kwacin haka.
Na'am.
To sai na ga a mazhabin mutanen Kufa ne, mazhabin mutanen Basra su ne suka kaddarta jumla, in ban yi kuskure ba.
Basra ba?
Su ne suka kaddarta jumla a farkon ayar. A mazhabin Kufa su ne suka kaddarta wato kalma a'mal a tsakiyar ayar. To sai nake fahimtar cewa ashe suna hau ilimin nahawu yana nufin manyan mutane ne a cikin fage na fassarar Alkur'ani mai girma.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Sannan rashin sa yana rage ma fassarar Alkur'ani romo.
Kwarai da gaske. Ai malamin da bai san nahawu yadda ya kamata ba, babu shakka zaka samu akwai dan dolgi a cikin fassarar shi ta Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Shi yasa kaga ilimin nan lugha, ban gushe ba gaskiya ina ƙoƙarin ƙara kiran mutane da yan uwa ɗaliban ilimi akan ayi karatu a fahimci lugha.
Na'am. mutane za
Kai gwargwadon abun da zai taimaka maka ga fahimtar shari'a. Ka san wani kawai sai ya ji shi kai na sarfu, arudi, mai sunan shi balaga, adab, nahawu, sai ya ji dalla wa'annan ba su da wani abun nan. To bai san kuma yana rage ma kanshi kima da matsayi da kuma ƙayatarwa ba Kwarai da gaske.
Ba da buƙata zuwa gare su. a wurin fassara Alƙur'ani. Kuma shine da ke faɗar haka, kuma shine zai je ya ɗauki littafin tafsiri na Alƙur'ani mai girma kuma ya buɗe yana karanta mutane.
Ce zai fasa. Haka san sai an samu shirin Kwarai, ƙwarai da gaske.
A wannan sosai kuwa. To.
Kwarai. Don haka wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai.
Na'am. To akramakallah, wato ga karatu yayi karatu, sannan kuma kamar yadda muka sani muna tafiya ne da abokinmu wato lokaci. Saboda haka bisa ga wannan dalili za mu dakatar da karatun nan a wannan nukuta. Idan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kai mu a darasi na gaba, sai mu tashi a kansa.
Allah Ubangiji ya kai mu da alkhairi.
Na'am, Muna godiya da irin ƙoƙarin da kake muna da kuma ba mu lokacin da kake yi kana kasancewa tare da mu a nan domin wayar da kan al'umma akan addininsu.
Allah Ubangiji ya ba mu nasara.
Allah ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, kun dai ji yadda abin ta kaya, wato wanka ya wanka amma kuma ruwa sun kare ma ɗankara. Saboda haka za mu dakata a nan. A madadin malam da ya gabatar da wato ya jagoranci wannan shiri da kuma gidan talabijin na Wisal Hausa wanda suka tsara kuma suka watsa muku, ni da na gabatar Aliyu Muhammad Kanya nake ce muku sai idan Ubangiji Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.